Haɗa sallah, misali magarib da isha'i, sai ruwa keto, mafhum, sai aka mana ruksa, sai aka ce a haɗa sallah, a haɗa sallah na magariba da isha'i ɗin, a tafi, kowa ya tafi sungullansa. To irin wannan jam'i dama ba a maganan ɓoyen shafaƙi, ai shafa'i shafaki. Mun fahimci wannan. Idan aka yi magariba, ana idar da magariba, wannan kiran sallah ma hadisi da ya zo aka bai da ƙarfi, ikama ta wadatar. Galibi kiran sallah da ake a tsakanin bai da dalili mai ƙarfi. Mun fahimta, ikama ta wadatar. Sai a tashi, sai a yi ikama, sai a yi me? Sai a yi isha'i. In aka yi isha'i, magana ta kare. Abinda malamai suka ce shine bara ka yi shafa'inka da witirinka ba, sai ka tashi ka tafi, sai ka koma gida, sai ka tabbatar shafaƙi ɗin ya ɓuya. In shafaƙi ya ɓuya, sai ka yi shafa'inka da witirinka. Mun fahimta? Kuma an yi wannan ne don ruksa, ba za ka tsaya ka shagala da wasu nafiloli ba, kuma ba daidai ba ne. In an yi dar ayan ma ruksa ne, sai ka tafi sungullanka. Kuma wannan abu ne da ya tabbata, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan innaha sadaqatun tasaddaqa Allahu biha, wannan sadaka ce da Allah ya muku, kuma Allah yana son ya ga in ya ba ku sadakan abu ku karɓa da hannu bibbiyu. Zaka irin su jam'i ɗin nan sadaka ne, irin su kasaru a tafiya sadaka ce Allah ya mana. Wasu al'ummatan duk ba su da wannan ruksa, rungume ne, sadaka ce Allah ya mana. To duk sai lokacin da kake yi din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana son ya ga in irin wannan dalili ya taso, to ka yi riko da wannan ruksa da Allah ya maka, ka nuna kana jin daɗi da irin ruksa da Allah ya maka kenan. Mun fahimci wannan jama'a? To wannan jinkiri wasu malamai ne suka faɗe ta kamar da na faɗa a Malikiya ko, amma abin da ya tabbata a sunna ba sai an yi wani jinkiri ba. In aka idar da sallah ita magariba din, ɗan jinkirin bai wuce na askar ɗan gajeru kaɗan, shikenan kawai sai a miƙe, ba irin jinkiri da ake sosai ɗin nan ba. Wani gun za a ga kamar da faɗa ba da minti 10 ko 15 ana zaune kuma. A to me kuma na zaman a zauna a yi me? An ce ku haɗa sallah, ba cewa kai ku haɗa ba. Ko kana assalamu alaikum warahmatullahi, assalam, ba an sallame ba, kawai sai a miƙe, ko ba ka ba ne ba? Isawu sufufakum, sai a daidaita sahu, shine ma'anan haɗawan ai. Mun fahimta? Sai a miƙe, sai a yi iƙama. Iƙamar ita take nuna bambanci. Wancan sallan iƙama an mata kiran sallah, irin sallan guda ɗaya wadatar kamar da muka faɗa a baya. Sai a yi iƙama wa ita isha'i ɗin. In aka yi iƙama aka yi ta, shikenan magana ƙare, ko sai ya tashi ya tafi. Saboda ai ruksa ce. Ko da misali ga wurin sananka a nan, in ana ruwa a nan dawon zai baka wahala, ko watakila ana sanyi, ga ruwan sama ga sanyi, sake alwala ma wahala zai kara baka, ga isha in ya zo. To kaga an samu ruksa ko ba samu ba? Ka riga ka yi isha'in ka, kana gama sungulan ka sai ka tafi gida. Ko daga nan watakila wani ma wucewa zai yi, sai ya tsaya sallah sai wucewansa. Wani kuma in ya shiga gida din, in masallatai ne na anguwa, to fitowa ma wani wahala ne, ba kowa zai iya fitowa ba saboda yanayin hanya, tabo, ga watakila ruwa ma bai gama daukewa ba a lokacin da sauransu. Ya ce idan lokacin ga ruwan sama ga isha'i, sai liman ya ce shi bare haɗa sallah ba, za ku sa shi dole, ba ku da wannan daman, kuma shari'a bata ba ku wannan daman ba. In liman ya ce ba zai haɗa ba, shikenan ta sha, kuma ba a yadda ku sake haɗawa ba. In ka haɗa, in kai jami'in ka kai kaɗai a gefe, in a masallacin ne inda akwai limami ratibi, ba ku da sallah, bai yi ba. Abin da ya tabbata kenan. Wannan ofishinsa ne. Mu fahimci wannan jama'a. Shari'a ta ba liman fawa a wannan wuri, yana iya cewa zan haɗa, yana cewa ba zan haɗa ba. Kuma ya ce ba zan haɗa ba, in ka haɗa a wurin baka da sallah. Mu fahimci wannan matsala yadda take jama'a. Mun fahimci wannan. Kuma liman ya ce zan haɗa, kai ka tashi ka tafi, na ma ka yi laifi, ka yi laifi, saboda ai ka bi shi magariba ko baka bi shi ba? Eh, ka yi laifi. Shari'a ce zai tabbatar, sunna ce na manzo sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce ba za ka yi ba, me dalilin ka? Babu. Don haka yana da liman na da fawa a wannan wuri kwaran gaske.